Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 30. Na ce ki yi bacci Fanta, za mu yi magana gobe. Dija, mutuwa zan yi, saboda kunyarki ta gama min illa. Ba zan iya zama da mutumin da ya kusa zama mallakinki ba. Don Allah ki bani shawara hanyar da zan bi, na saɓule auren nan ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Rintsa idanu na tare da matse hannunta da ƙarfi har sai da ta ƙwalla ihu. Ninki haka nake jin zugi a zuciyata Fanta. To don girman Allah ki shiru da zantukan nan. Kaɗaici nake muradi. Juya min baya tai tana ci gaba da kuka cikin sauti mara fita. Hatta da kukan bana son ji Fanta. Na haɗa ki da mahalicinki ki yi shiru. Kamar mutuwa ta ratso haka nake son jin ɗakin nan. Bata tanka ni ba, haka ba ta da niyyar yin shiru. Na limshe idona ba don ina jin bacci ba. Na lula cikin zurfin tunani yadda na daina jiyo kukan Fanta. A cikin sahara na tsinci kaina, ba gida gaba ba gida baya, sai ni kaɗai ƙwallon ƙwal. Na yi butu-butu da ƙura saboda yadda iska ke kaɗa yashin yana rufe ni. Hatta su ma kaina ƙasa ce. Babbar damuwa ta na samu ruwa domin wanke jikina tare da gabatar da sallah, duk da ƙishin ruwa na damuna. Amma a cikin raina in na samu ruwan ba zan sha ba, sai na aiwatar da tsaftar jiki da ruhina, in ya rage sai in jiƙa maƙoshina. Tafiya ne ta yi ba tare da gajiyawa ba, har sai da na riski wani gida mai kyau, an gina shi da kwali, sai ɗaukan idanu yake yi. Na jima ina kallon gidan tare da mamakin yadda aka yi gini da kwali. Auna yadda zan shiga ciki nake ba tare da ya yage ba. A ƙarshe na shige kamar walƙiya. Sai dai bisa mamaki, cikinsa gida ne ginin bulo mai inganci. Rijiya na nufa da sassarfa, na janyo ruwa na wanka a filin wurin tare da ɗaura alaula. Sannan na kafa kai a gugan na sha. Ruwa ne mai garɗi, sai da na ƙoshi na yi hamdala, na ɗaga kai ina kallon sararin samaniya. Giragizai suna ta gudu, abin gwanin ban sha'awa. Na sauke kaina ina jin nutsuwar ruhi na shiga gaɓɓaina a hankali. Sai na ji ƙaunar gidan ta kama ni, domin ji ne kamar na dawwama a cikinsa. Busasshen wuri a gefen rijiyar na nufa, yana shirin tada iƙama sallah na jiyo takun tafiya cikin sassarfa. Na jiyo da sauri, sai dai bayan mutumin na hanga yana motsa jiki cikin gaggawa. Na so mataka don isa wurinsa, sai dai bisa mamaki sai na ga yana yi min nisa, domin na kasa isa inda yake, kuma har lokacin yana motsa jikinsa ba tare da ya jiyo ba, balle ne nasarar ganin idanun shi. Gudu na so mai don in kai wurinsa, amma kamar ana janyo ni baya. Cike da gajiya na zube akan gwiwoyina, sai na nemi mutumin na rasa ko sama ko ƙasa. Na fashe da kuka cike da takaicin ɓacewarsa. A firgice na farka cikin ambaton sunan Allah, na yi arba da Fanta zaune akan sallaya riƙe da Alƙur'ani. Kallon agogo ne, ƙarfe 5 saura na asuba. Tsam na yi da raina ina hasko mafarkin tare da bashi fasara da ya dace da shi. Na rasa ka kenan ankul. Tabbas kai ne gidan kwali mai kyau, ashe ba zan same ka ba. Sai wanda zan sama nan gaba bai damu da ni ba, bisa alamu gudu na yake yi. Na ambata cikin zuciyata kuma a take na aminta da fassara. Cikin kasala na sauko na shige toilet, na gyara jikina sakamakon ganin period ɗina da ya zo, na fito na koma na kwanta. Sunana da Fanta ta kira a cikin kunne na yasa na buɗe idanuna cike da jin bacci. Ƙawata ki yi haƙuri domin ba zan iya sauraron ki ba. Dan na san abu ɗaya zaki ta maimaita min, wanda ni da ke duk ba mu san zai afku ba. To haƙuri shine tsarin da za mu hau. Tsirawa juna ido muka yi, kowa na karatun da ruhinsa ke ambata mishi. Dija, Fanta ki amince, har cikin ruhina bana buƙatar kalaman ban haƙurinki, domin baki min komai ba. Haka bana son ki sake ambatar jin kunyata, domin ban ga dalili ba. Juya min baya tai, na dafa kafaɗarta. Zan iya miki nasiha? Shiru bata amsa min ba, sai na gyara zama. Fanta ki riƙe mijinki da kyau. Kada ki bari ya kuka da ke kamar yadda yake kan yi da ‘yar uwarki. Ki jajirce wurin taya shi ƙaunar abin da yake so tare da kyautatawa abin, musamman Hafsa, domin damuwar shi ta karkata ne a kanta da ‘ya'yanta masu zuwa. Yana da babban buri a kanta da zuri'arta. Don Allah Fanta ki taimaka masa ya samu cikar burin nan nashi, dan bai da sama da ita a duniya. Har lokacin bata amsa ni ba, na miƙe na koma kan sul na zauna muka fuskanci juna. Jiya mun yi hira mai cike da abin mamaki, ashe ban kwana muke yi da juna ba tare da mun sani ba. Na amince rahamar Allah na sauka ne a sanda bawa bai zato ba, domin jiya an kula ya ambace ni da matsayi kamar ta jininsa, don kusan gurbin Hafsa na cike masa, kuma insha Allahu a babban yayi zan ci gaba da ɗaukar shi har ƙarshen rayuwata. Don haka kada ki raya ko a mafarki za mu auri miji ɗaya, har cikin raina na bar miki ankul.
Ina gama faɗin haka na taso na hau kan katifa na kwanta. Ita ma kwanciya na ji ta yi, muka ba wa juna baya. Zuwa can na ji tana faɗin haka za ku yi min ke da Anti Nafisa? Kin ce baki, ita ma ta ce sai dai gawarta ta yi zaman kishi da ni. Na shiga uku ni Fatima. Kaka Alhaji ka jefa ni a cikin tsaka mai wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fanta, ki ci gaba da ambatar kalmar ƙarshe da kika furta, domin babu mai kawo miki ɗauki sai Allah. Dija, ki tashi mi magana don Allah, ba don na isa ba. Ina sauraron ki, ba sai na tashi ba. Jiyo ni tai da ƙarfi sai na tashi babu shiri. Kwari idanunta na kalla, sai duk tsoro ya kama ni. Da hanzari na rufe mata ido da hannuna. Kada ki janyo wa kanki wata cutar Fanta. Ki cire damuwa don soyayyarki da manzon rahama. Idan kina so in dawo daidai sai kin amince da sauraron ankul tare da yi min alƙawarin yarda da duk abin da ya nema a gare ki. Ba zan miki alƙawarin nan ba, saboda tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Domin ƙarshen zancen dai shine in amince ya haɗa miki kishi. Babu kishi a tsakanin mu Dija, don Allah ki amince. Wallahi kin ji na rantse ba zan auri mijinki ba. Shikenan, an jima yaya Mujabbal zai zo tafiya da ni. Ban sani ba ko muna da rabon sake ganin juna oho. Shiru nai, domin zan yi kewarta ba kaɗan ba. Jin bata sake magana ba sai ni ma na kulle ido da ƙarfi, cikin fatan samun baccin da na ci bashin sa daren jiya ya ɗauke ni. Allah ya lamunce na samu bacci mai tsawo, wanda ba ni na farka ba sai ƙarfe 12 na rana. Ɗakin nake kallo, babu akwatin Fanta da na sa Hafiz. Ikon Allah kenan, sai kallo. Na tabbata dai babu abokin ɗebe kewa. Na ambata cikin karaya domin koya mutum yake yafi zaman kaɗaici. Kina da ni, muryarsa ta doki dodon kunne na. Kawu? Na'am, ‘yar kawu sarkin kuka. Hawaye ne suka zubo min, ya tako zuwa tsakiyar ɗakin ya janyo kujera ya zauna, sannan ya miƙo min hannun shi kamar za mu gaisa. Noƙe nawa nai, ya ja siririn tsaki. Ni kawunki ne, ki ɗauke ni kamar jinin yaya Hurera wanda babu aure a tsakaninku. Don haka maza ki bani hannunki, ko in yi tafiya taki ta zama cikin kaɗaicin da kike ambatarwa kanki. Miƙa masa hannun ne tare da rintse ido. Jin bai kama ba sai na buɗe idon. Ya zabgo min harara tare da murguɗa baki. Take dariya ta kubce min. Sai ya so matafi, ni kuma na gimtse fuska. Ya sake miƙo min hannun na kama, sai ya riƙe game yana faɗin ni Habibullah, na yi alƙawarin cikewa Khadija gurbin kaɗaici. Ya Allah ina neman taimakonka ba don na isa ba, kalamin ce min na cika wannan alƙawari. Hawaye na ji sun zubo min, na amsa da amin cikin rawan murya. Kada ki yi kuka ‘yar kawu. Motsa masa kai nai. Dija, na samu labarin komai a bakin Alhaji Musin. Hakika na tausaya muku, musamman shi, domin na hango ƙaunar ki mara misaltuwa a idanunsa. Zan so a ce ki yi haƙuri ki aure shi, ku zauna lafiya da aminiyarki. Ai ba kanku ne farau ba. A'a kawu, wallahi yadda na bar nonon uwata na har abada, to haka na bar auren ankul. Dija, ashe haka kike da fushi da kafiya ban taɓa lura ba sai yau? Kawu, ban yi fushi da yarda Allah ba. Haka ba kafiya nake yi ba. Kawai abin da ke zuciyata nake fitarwa, don ba zan yi zurfin ciki na zo na cutu ba. Haka ba zan yi ƙarya ba don na faranta muku rai. Shi kenan. Amma ina roƙon alfarmaki saurari Alhaji Musin ko da na minti 10 ne. To kawu, zan ɗauki kiran shi idan ya kira ni. Good. Amma shi zai zo da kanshi ku zauna. Da har gida je ya ɗauko ni saboda kin ki ɗaga kiran shi. Gashi yana buƙatar magana da ke. Juya kai gefe ne ba tare da na furta kalma ba. Mama ce ta shigo ta umarce ni da in tashi in wanka. Bayan na shirya ta tsare ni sai da na sha ruwan zafi. Sai ɓata rai nake yi saboda bana buƙatar komai ya shiga bakina. Dija, in kira Alhaji Musin ɗin kin shirya sauraron shi? A'a. Sai yaushe? Ba da jimawa ba. Dija ho. Wato kina son gara ni kamar gare gare ko? A'a fa ankul, kawai yau ne ban shirya magana da shi ba. In sanar da ke wani abu? Da ido na kalle shi, ya gyara zama, sai dai kafin ya furta kalma sallama baba ta ratso kunnuwanmu, tare da yayi labulen ɗakin ya sanyo kai ciki. Kai Habibu, ya zaka zauna haka kamar zaka hau cinyarta? Ke kuma Hurera manta kika da aure tsakaninsu ne hala, da zaki zuba ido yana son hayewa jikinta saboda shedanci? Malam Hadi, duk kutun gwilarka wallahi baka isa kai min iyaka da gidan Dija ba. Uban waye mallaka mata gidan? Uban da ya isa ya kyauta da halalin shi. Kai Habibu, wallahi zan ci maka mutunci. Dama kunya ai bata ishe ka ba. To ai na fi mai laliban dare ga 'ya'yan cikinsa, domin duk rashin kunya ta ban kai wannan mutumin shedanci ba. Kai Allah ya wadaran naka ya lalace. A gaskiya Malam Hadi, idan kawo mumbarin huɗubar Juma'a, a juya wa'azi kan irin wawayen mutanen na masu aikata abun kunya ba tare da duba girman zunubin shi ba. Habibu, tafi kai sallah, lokaci na ƙurewa. To yaya Hurera?
Zan dawo gobe ki ji lissafin kuɗaɗen nan. Sannan zan fita da DJ yin passport domin 1 ga watan azumi za mu tafi umara mu mori falalar watan a can. To Habibu, Allah ya biya ka da kaira. Amin. Malam Hadi, sai an jima. Yadda ya ambaci sunan baba ya sa na ɗago na kalli inda baban yake a tsaye. Sai ya zufa ke tsatsafo masa a goshi yana sharcewa da gefen babban rigarsa. Uwata, baki ga babanki ba ne? Kika tsaya kina kallon shi ba gaisuwa? Mai da duba na kan mama na yi, da motsa min kai, sai na ɗan rusuna na miƙa masa gaisuwa. Ya amsa tare da shigewa ɗaki, mama ta rufa masa baya. Ni ko na gyara zama ina son jin halin da Fanta suka isa. Sai ne kamar zan kira ta, sai na kasa. Sallama aka rangaɗa cikin zaƙin murya. Na amsa tare da zuba budurwar ido. Ta ko su ta zauna a gefe na tare da miƙo min gaisuwa. Na amsa cikin murmushi domin tun kafin ta sanar min daga inda take, na ɗauki hasken jinin ankul ce. Hafsa ce, anti. Masha Allah, kin iso lafiya? Lafiya ƙalau, mummy na gaida ke. Tare kuka zo? Eh, har da su Murja. Suna tare da yaya ne, amma suna son shigowa ba da jimawa ba. Ok. Ina rufe baki sai ga 'yan mata biyu sun shigo, sai dai ba su da fara'a Hafsa a yadda na lura. Wuri na ba su suka zauna. Na cika gabansu da kayan sanyi, sannan na zauna muka gaisa ba yabo ba fallasa. Anti Dija, ga Murja da Munaya. ‘Yan uwana ne. Baban su Murja ƙanin babana ne. Munaya kuma ‘yar ƙanwan momi ce. Masha Allah, ƙanan Sa'ad kenan? Eh anti, ashe kin san yayi rigima. Murmushi ne kawai. Kin ciri tuta anti, tunda yaya rigima ya zo kuka rabu lafiya. Yana da daɗin zama fa, sai dai rigimar yana ɗan taɓa hakan. Wannan dole, ai duk inda ya sauka sai an nuna hali. Kin dai same shi da yawa Hafsa. Murmushi ta tare da gyaran murya, ta ci gaba da faɗin, Anti Dija, mun zo baki haƙuri ne. Dan Allah karki ce ba za ki auri yaya ba. Shi mijin mata huɗu ne. Auren aminiyarki ba zai daƙile komai ba, sai ma ƙara azama. Saboda kun san halin juna, za ku fi jin daɗin zama da juna, ba cuta ba cutarwa. Hafsa, za mu yi magana da ankul, kada ki samu damuwa. Na faɗa a hankali cikin murmushin yaƙe, saboda yanzu duk inda na ji an ambaci sunan ankul jikina sanyi yake. Ai kam da kin tsaya a matsayinki domin ban ga dacewa a nan ba. Abu kamar aljana? An yi wankan inji har an gaji? Gara dai ta bar 'yan uwan juna su fafata domin su ne ke da dahir a hannu. Kai Sista Munaya, ban da cin fuska dai. Kuma ko makaho ya shafa Anti Dija ai ya san farinta ba bogi ba ne. Sannan ita ɗin ta fi su dahir. Ki riƙa tauna kalamai kafin ki furta su please. Ki bata ta kai aya Hafsa tunda ba ta jin magana. Shin ana yi dole ne? Tunda ya ce a'a, me yasa ba za ku daina kishin shi ba? Haba dan Allah. Komai aka saka da ke sai kin ba mutane kunya? Wallahi kin ji haushi ke kam, domin ban ga inda magana Anti Dija ta kama da zantukanki ba. Au, daga faɗar gaskiya sai ku juya min zance ta wata manufar? To an ce muku ina yin mijin wata ne? Gani da Yarima Sa'ad, me zan yi da tsoho? Ai ko a da rashin sanin ciwon kai ne ya jefa ni a begen mijin mahaukaciya Nafisa, yanzu kam na fi ƙarfin na mamajo. Dariya na ga sun kwashe da shi. Hafsa ta nuna ta da yatsa tana faɗin, yaushe yaya rigima ya zama ɗan sarki? Sannan yaya ai ya fi ƙarfinki. Kiransa na mamajo kuma ki bar shi a haushi ne kawai na rashi. Wai makaho an ce ga ido ya ce da wari. Eh, na ji haushin sai me? Shi kuma yariman soyayya ne, mara gane zance kawai. Au, to yanzu na fahimta sarkin salo. Ke kuma ai sai ki koma gimbiya Munaya tunda abin na masoya ne. Faɗi ki ƙara da ihu, wannan sunanmu ne. Kina da aiki kam, in dai tsintsin kan yaya rigima ya sauka. Mutumin da kalmar sunan mace ma ke bashi tsoro? Ai kam kin shiga rububi, za mu soma lissafin ki a cikin 'yan wahala. Ki bata ta gama haukarta Sista Hafsa, in ta gaji ta sha maganin sauƙi, lokacin da ta fahimci ita da kashi duk ɗaya ne a wurin shi. Ya ishe ku cin fuskar to, ko don kun ga na ƙyale ku. Oh, kin san cin fuskar babu daɗi kika yi wa Anti Dija? An yi ɗin, ‘yar kalan dangi kawai. Mantawa kika yi, ni ce gimbiyar yaya rigima a kalan dangi, da fatan kin fahimta. In ma gaigaye kike ba da jimawa ba za ki ci tumu Hafsa. Ki dai bari ya da daga neman ilimin ki sha kallo yadda za a yi shagalin bikin Munaya da Sa'ad. Wata dariya suka kwashe da ita. Ni dai sai kallonsa kawai nake da ido, ina mamakin sakewarsu daga zuwa. A gefe ɗaya kuma mamakin wacce aka kira da Munaya nake, akan iya aibanta ni da ta yi babu shakkar idanuna. Sai kuma farin ciki ya cike gurbin abin da ta min akan jin wankin babban bargon da Hafsa tare da Murjanatu suke mata. Jingina ne da bango na limshe ido, ina sauraron zantukansu mai kama da 'yan dirama. Sosai suka sa ni nishaɗi, na yi ta doka murmushi. Mama ce ta fito suka gaishe ta cikin mutunci, amma ina kallon Munaya tana sauke mama wani irin kallo na rashin mutunci. Take na ji raina ya ɓaci, na dube ta da kyau, bayan mama ta bar wurin na ce, mahaifiyata ta fi kallon rashin daraja Sista Munaya, domin bata san ki ba sai yau.
Don haka wannan shine karo na ƙarshe da zaki ƙara aika mata da wannan kallon, ko da kuwa a bayan idona ne. You should be very careful. Uwata ta fi gaban tijara a idon kowaye, saboda darajarta mai girma ce gami da faɗi, da kin yi kaɗan ki fahimci ya abin yake. Sai idan kin gano darajar taki uwar, wannan kam na tabbatar ba za ki kalli uwar wani ki sauke mata kallon banza ba, tunda yin hakan kamar kin yi wa taki uwar ne. Very good, Aunty D. Hakika ke ɗin ya ce tamkar da dubu a fannin kare martaban mahaifanta. I'm so proud of you, dear. Hakika yaya ya dace da samun abokiyar rayuwa wacce yake addu'ar samu. Kallon Hafsa ne, sai ta gyaɗa kai tare da riƙo hannuna ta kai kan fuskarta. Na yi murmushi tare da shafo fuskarta ta mai kama da ta Uncle Sak, hatta ƙwayan idanunsu iri ɗaya ne. Muka haɗa ido da Murjana, ta motsa kai tana faɗin, muna yin ki Aunty D, tunda ƙaunarki ta kusa illata babban yaya. Duk tarin kawaicinsa ya iya zama a gaban momi yana mata magiya akan ta zo ta baki baki ki saurare shi, duk da ya san da kamar wuya ta aikata hakan. Amma ya nace sai ta zo ɗin, sannan haka ya taso Hafsa daga Abuja. Ya haɗo kanmu da mu zo mu baki haƙuri don kar ki juya mishi baya. To ga mu a gaban ki, don Allah ki amincewa auren ɗan uwanmu. Wallahi ban taɓa ganin shi cikin damuwa irin wanda ya nuna a kanki ba. Ki gode wa Allah kin yi dacen masoyi na gaske, domin wannan damar da yawa mata suka rasa suke ta bulayi. Sun kasa tsaye da hankalinsu waje ɗaya, su gane mazaje masu nagarta suke muradi, ba tarin sokaye ba marasa aji. Kallon Munaya ne, dan gani yadda Murjana ta kai ƙarshen magana cikin auna mata harara. O ni Munaya na gama ganin ta kaina a gidan mutane. To shikenan, bari in koma wurin su momi. Dama salo ne yasa na biyo ku, alhalin ga 'yar uwar tafiya ta can na baro cikin kaɗaici. 'Yar uwar rashin nutsuwa dai. Ai bari Abba ya dawo, duk za ku gamu da shi, ba dai kun koma ruwa ba? Fushin shi akan ku ba mai kyau ba ne. Sokaye kawai wanda zamani ya gama lalatawa. Sista Jana, kin ga tafiyata, sai ki yi da wata, amma ba na yi class ba. Sosai da ta yi magana cikin fari da idanu tare da murguɗa baki cike da tsiwa ya bani dariya. Na murmusa tare da fuskantar Hafsa da suka yi sanyi a gabana. Na ce, kun gane sisters, mu bar wa Allah lamarin. Domin shi ke da iko akan haifar da dukkanin komi, amma bana fushi da uncle ko kaɗan. Kin sauko kenan? Yaya ya ci gaba da kafa gwamnatinsa? Hafsa, dama ban yi fushi ba na ce, saboda in na aikata hakan, na aikata laifi mai girma, domin kamar ina ja da hukuncin Allah ne. Masha Allah, wallahi yaya ya gama yin dace da mace ta gari, ba irin banziyar can ba. Ai wallahi ina farin ciki da aka aura mishi kanwata, wacce ta gama sanin sirrinta ciki da bai. Na kalli Murjana sai ta motsa kai tare da ci gaba da faɗin, Anti Dija, za ki shiga gidan yaya hankali kwance, domin hauka kishin Mam Hafiz zai ƙare ne akan ‘yar uwarta. Ke kam kina gefe kina kallon su ta kashi a ɗage. Dariya Hafsa ta kyalkyale da shi jin ƙarshen maganar Murjana. Baba ya fito a fusace, yana ganin shi na miƙe na rusuna gaban shi. Ganin abin da ne su ma sai suka taso suka sunkuya kamar yadda ne, suka miƙo masa gaisuwa. Ya amsa a taƙaice yana nufar hanyar fita. Na rufa masa baya kamar ina yi masa rakiya. Don kuwa duk na yi ne kada ya tozarta ni a gabansu. Bayan na dawo daga raka baba na jawo su zuwa ɗakina, suka haye tsakiyar katifa suna ta tattauna zancensu, wanda na lura akan Munaya ne da wata Jalila. Inda na hasko ba su da hali na gari, kuma momin su ke ɗaure musu gindi. A nan na gano abin ba ƙaramin ɓata Murjana rai yake ba, domin har da hawaye sai da ta zubar, Hafsa na bata baki. Ina dai kallon su, ban tofa kalma ba har suka yi tsit, kowace ta mai da hankali kan latsa wayarta. Anti, tun jiya na aiko miki da gaisuwa biki amsa min ba. Ban kunna data ba ne Hafsa. Ni ma ki bani nan baki in so ma miƙo gaisuwa. Oke, baki da damuwa Murjana. Ni kuwa nake da damuwa, domin zan tafi garin Yarbawa aure. Si ta kwara kai ni ban jin ko kalma zo in kashe ki da Yarbanci. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin dai, amma ba haka rai ya so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Bautar Allah kenan Murjana, babu inda ba ta cilla mutum. Abu ɗaya zuwa biyu ake fatan dace da su. Kariyar Allah tare da haƙuri. Haka ne anti, wataƙila a haɗa bikin da naku, domin haka na ji ankul yana sanarwa Abba. Ware idanu ne a kansu, suka yi dariya har da tafawa. Lallai abin na ankul azimin ne. Abba ya yi tafiya, shine dalilin da bai shigo gida ba tun kafin ya dawo daga Maiduguri. Amma da zarar ya dawo komai zai kankama. Babban yaya zamo shalelan zuƙa-zuƙan mata uku ras. Kai da budiri a gidan nan fa, zan so ganin wannan al'amari, gashi zan yi nisan zango. Ki bari kawai Sista Jana. Mam Hafiz masifa, Fanta tsoro, Anti Dija kawaici tare da muskilanci. Shi kuma ya iya takun zama da kowace. Kai, za a kwashi 'yan kallo fa. Dariya suka sake fashewa da shi, sai ni ma lamarin ya bani dariya. Na kau da kai gefe ina murmushi. Suna da daɗin zama na ban mamaki, sai dai akwai surutu na gaban kwatance. Ba su da rufi ko kaɗan, domin tattauna lamuran da ya shafe su suke ta yi. Wani su jefo na a cikin murmusa, Saboda ban iya kalar surutunsu ba. Wani kuma in amsa bisa takurawa sai sun ji ra'ayina a kai. Sai da suka yi sallar la'asar momi ta shigo, lokacin muna zaune tare da mama a baranda. Su Hafsa sun cika ta da labarai kala-kala, wanda na fahimci mama na farin ciki da labarin. Cikin girmamawa ni da mama muka tarbe ta, ta amsa cikin mulki da isa, tana wani hura hanci kamar mai jin wari. Haka nan na ji tana ta bani haushi gami da tsoro. Da haka na fara jawo addu'an neman tsari daga abin da ya ba mutum tsoro a cikin zuciyata. A yakam cikin yadda Allah na samu nutsuwa, tsoron da nake ji nata ya kauce, amma jin haushinta bai ragu ba. Taɓɗija. Anya wannan aure kuwa zai yiwu? Dan ban ga alamun yiwuwarsa ba. Abokan hira, shin kuna ganin wannan bibiya da ban baki da ake ta bin Dija da shi zai sa ta haƙura ta auri ankul kuwa? Ko kuwa dai ta riga ta tsaye da zuciyarta cewar ba za ta taɓa auren shi ba? Ko me zai faru? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.